To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, muna tare da gidan rediyo na Express Radio da ke jihar Kano ta Dabo Tumbin Giwa a tarayyar Najeriya. Kamar yadda kuke gani, abokin aiki na ya gabatar da wayannan baki da muka yi. Sai ku kasance da wannan shiri domin ganin yadda wannan abu zai kasance.
To Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, ina ganin kai tsaye bisa al'ada dama da kai mukan buɗe labulen shirin, alabashi kuma ko ta'aziyya ko taya murna ko dai shimfiɗar da ya kamata a fara da shi kafin tsunduma cikin shirin baki ɗaya, gare ka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam Umar, Malam Amiru, alhamdulillah, ga musamman taya murna ga su wannan manyan baki namu a gidan talabijin na duniya gaba ɗaya, ko in ce Afirka gaba ɗaya, wanda yake ba da gudunmawa ta musamman akan gabatar da shirye-shiryensa, da kuma wannan babban gidan rediyo mai albarka wanda shi ma a iya cewa na Afirka gaba ɗaya, wanda yake gabatar da shirye-shiryensa na musamman a tashoshin ɓangaren yaɗa labarai da sauransu. To alhamdulillahi, muna maraba da ku duka, muna kuma godiya ta musamman. To shirin gadan-gadan zai tafi ne da akwai godiya ta musamman da za mu yi wa Allah akan halin da muka samu kanmu. Kasan shugaban ƙasa ya yi takakkiya ya je ziyara aikin umara, wadda kuma wannan umara tasa mu mutanen Najeriya muna alfahari da ita. Mun ga yadda aka karrama shi da yadda manyan ƙasar Saudiya suka tsaya suka yi ɗawafi aka yi wa Najeriya addu'a. To a halin da muke ciki a wannan ƙasa tamu mai albarka, irin gararin da muka samu kanmu a ciki, muna buƙatar addu'a. To ya zama wajibi gaba ɗaya mu mutanen Najeriya mu gode wa Allah akan irin wannan ziyara ta shugaban ƙasa da ya kai wa fadar shugaban ƙasar Saudiya, kuma ya je aikin ɗawafi, ya yi umara, ya sauke umararsa lafiya, ya gama lafiya, kuma ya dawo gida Najeriya. Kuma alhamdulillah, bayan dawowarsa Najeriya, gwamnoninmu gaba ɗaya na arewa, ko in ce na ƙasa, daga jam'iyyu daban-daban, PDP da APC, musamman shi gwamnan Kano yana daga cikin gwamnonin da suka tare shi, aka karɓe shi a filin jirgin sama na Abuja, aka sauƙi, aka karɓi zuwansa, kuma aka raka shi Bila wajen yi masa sannu da zuwa da banga da godiya ta musamman akan ziyara ta da ya je, akan addu'o'in da aka yi wa Najeriya da duniya gaba ɗaya. To wannan alaba ne abin da ya kamata ku kanku 'yan jarida ku taya mu murna, mu yi wa Allah godiya akan irin wannan farin ciki, saboda ita ƙasarmu ƙasa ce wadda an samu ci gaba yanzu akan harkar tsaro. Kowa ya sani, ko kun sani, mutane sun sani cewa a baya mun karye a zuciyarmu ma mun karya cewa yadda aka samu kai, kuma abin da yake da wahala shine mulki. Shugaban ƙasa yana tunanin ya zai yi ne ya hana wannan fitinar, ya kwantar da ita, amma ba zai iya yi direct ba, saboda wani abin in ka ce kan kowa da jini ko kuma kan mai uwa da wabi, wannan abin shine haɗarin da ya zama shugaban ƙasa. Ba wai kasa kawo tsaro aka yi Najeriya ba, ba yadda za ka yi ne ka hau kan kowa da mai laifi da mara laifi. Su masu laifin arewacin Najeriya, musamman 'yan ta'addan nan da suke zuwa su saci mutane, iri ɗaya suke da masu gaskiya, kuma suna cikin masu gaskiya. Wai ba wai baki ba ne ko ba a san su ba, an san gidajensu, an san inda suke, amma in za ka yi attacking ɗinsu ko kai harin su, wataƙila masu gaskiya za ka je ka tarwatsa. To amma plan ɗin gwamnati da plan ɗin tsaro an yi ƙoƙari, yanzu ana ware su, ana bin su cikin jeji, ana kama su, kowa ya gani. An samu ci gaba sosai akan wannan. Muna godiya ta musamman ga fadar shugaban ƙasa akan irin wannan ƙoƙari da yake yi.
To amma Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, wataƙila mai sauraro ya ce kafin shugaban ƙasa ya zo matsala ɗaya ake kallo ta ɓangaren tsaron nan, musamman a nan yankin arewacin Najeriya. Yanzu kuma sai a ce abin ya zama kamar in an ja nan sai can ya buɗe, in an shigo nan sai can ya fita. Misali, Alhaji Garba Kore.
To abin da yake faruwa, shi shugabanci yana da wahala. Malam Amiru, a dukkan ku, musamman shi ɗan uwa Musbahu da ke babbar tasha ta talabijin ta duniya gaba ɗaya, a wannan tasha tamu mai albarka mai suna Hausa Bakwai. To in ka kallaci Hausa Bakwai ɗin da abin da Hausa Bakwai ɗin ta zo da shi, shine yake samun kanmu a shugabancin Najeriya. Cewa nan ya ɓalle, can ya ɓalle. To ka toshe nan, can ya ɓalle. Ai duk mutanen su kaɗai ne. Wanda ka bi shi ne ya gudu, sai ya koma can, sai ya je ci gaba da laifi. Shi yasa ai kaga a baya muka yi ta kira, musamman ita ma fadar shugaban ƙasa da jami'an tsaro sun ta kira cewa a yi ƙoƙari a yi ta bin jihohin da mutanen nan aka san suna guduwa, a sa jami'an tsaro kan hanyoyi da daji wajen kula da malam ina za ka, me ka zo yi, ya za ka yi. A nan Kano mun samu ci gaba.
Shugaban ƙasa ya yi iya ƙoƙarinsa wajen faɗakarwa nan Kano, kuma gwamnan Kano ya ɗau mataki na musamman akan abin da yake faruwa akan harkar tsaro. Kaga nan gwamnatin Kano ta yi kwamiti na musamman wadda sakataren gwamnatin Kano Usman Alhaji shine shugaban kwamitin, akwai Murtala Sule Garo, kwamishinan local government, shine ya zama sakataren kwamitin, da kuma mambobin kwamitin masu yawa wadda suka tsaya suka yi tunga, wadda sarakunan mu guda biyar suna cikin wannan kwamiti, kuma da hakiman mu gaba ɗaya na jihar Kano da dagatan mu na jihar Kano da masu unguwanni. Yanzu an yi kwamituttuka. Ina son tabbatar muku ko 'yan jarida cewa ku sani wannan kwamituttuka da mu nan Kano muka yi, kwamituttuka ne wanda za su shiga lungu da sako. Duk mai unguwa dai yana ɗaya daga cikin shugaban kwamiti na wannan mazaɓa na unguwarsa, wato masu unguwanni da dagatai an ba su dama sun shigo cikin gwamnati yanzu saboda harkar tsaro. Su masu unguwannin su ne shugabannin kwamiti na unguwanninsu, sannan su suka san matasa masu da'a, masu biyayya, masu tarbiyya, su suka san mutanen kirki. Su kuma wannan matasan na wannan gurin su suka san kangararrun unguwa, su suka san wanda suke shaye-shaye, su ne za su dinga bin su suna kama suna danka hukumomin tsaro. Sannan kuma su za su dinga hana abubuwan da ake na kaba'iranci a guraren da ake kira daba, da duk daba take nan zaka ga duk cikin Kano an yi kwamiti na tsaron unguwa, wanda wannan kwamiti na tsaron unguwa yan unguwa ne wanda suka san kakanka, suka san babanka, suka san waye kai. Wannan abin yana da tasiri, ai koyi akai abin da ke gwamnati kasa yi kira kenan. Saboda haka wanda duk za su bazo su to wannan kwamiti yayi amfani da kwamiti, za a ce kwamitin yayi amfani da damarsa wanda yake ƙarƙashin hakimai da dagatai da masu unguwanni, wanda na gaya muku yanzu sarakuna suna ciki, kuma sakataren gwamnatin Kano shine shugaban wannan kwamiti, kwamishinan local government shine sakataren wannan kwamiti. Ina tabbatar muku cewa abin ma da aka yarda da shi yanzu daga wata 10 zuwa baya zuwa yanzu, in ka zo ka kama haya sai ka faɗa mana kai yaushe ka zo, daga ina kake, me ka zo yi, kuma kai wadda kabila ne, namu ne kai ko shigowa kai, musamman abin da ake kira Hausa Fulani wadda ake ganin suna kama da ta'addanci. To duk wannan abin yana da tasiri wajen ba da tsaro a wannan jiha tamu. Mai girma gwamna ya ƙoƙari akan wannan.
To Alhaji Garba Kore, ban karɓi hanzarin ka ba. A kwana-kwanan ne 'yan majalisa, ko kuma in ce speakers masu yawon magana da 'yan majalisa na tarayyar Najeriya, suka yi gangami wajen ganin cewa an shawo kan matsalar tsaro, suka yi taro a jihar Katsina. A kowane mataki kuka ɗauka a ɓangaren ku na ganin cewa an yi wannan abu?
To wannan abin da su aka je aka yi a jihar Katsina ai kusan bai kai namu tasiri na nan Kano ba. In ka kallaci maganar da na gaya maka yanzu, na ce da kai gwamnan Kano ya ba da dama a yi kwamiti ƙarƙashin Usman Alhaji, sakataren gwamnati. Kwamishinan a local government Murtala Sule Garo shine sakataren kwamitin, da sauran kwamishinoni da sauran mambobi, wanda sarakunan mu guda biyar suna cikin mambobi. Sannan daga tam hakiman mu suna ciki, dagatai suna ciki, masu unguwanni da ka gansu dukkan kantarsu suna cikin wannan kwamitin, wanda su ne za su sa ido a unguwanni su gane waye zo ya kama haya, wane bako ya shigo, wane ne kuma da yake zaune ma ba a san me yake yi ba, me ya sana'a ka, me biza da ka, da wacce kama kake suga. Ai duk daga tai da masu unguwanni da malaman gari su suka bari wannan abin ya lalace, kuma su ma rabuwa akai da su. Gwamnatoci na siyasa mun zo muna ta abin mu muna jin daɗin mu, muna hawa duro, muna ihu. Abin da ya kamata mu koma me a ƙasa muka ki yanzu shine muka koma yanzu muna yi a nan Kano, cewa duk sarakunan mu da hakiman mu suna da ruwa da tsaki akan yadda za a zauna lafiya a nan jihar Kano.
To bincike ya nuna su kansu masu unguwanni da sarakuna ba a biyan haƙƙinsu.
Mu nan jihar Kano muna biya. Duk wani mai unguwa ana bashi allowance, duk wani dagaci ana bashi allowance, duk wani hakimi ana bashi hakinsa, masarauta ana bata hakinta. In ka tambaya ma ko ka duba zaka gani da zaka kewaya matsayinka na ɗan jarida na duniya gaba ɗaya, zaka ga duk masarautun mu guda biyar da muka kara musu girma, da ɗaya ne ai, yanzu dukkan su mun je mun yi manyan asibitoci. Mai girma gwamna ya ba da manyan asibitoci manya, ana gina musu manyan tituna kwalta, wadda duk abin da ya taso sarakunan nan guda huɗu na wajen Kano ba buƙatar su to a cika Kano, a cushe Kano, ko da bai magana corona ba, mu mun mataki na kiyaye numfashin masoya da numfashin mu'amala, irin hawan daushe da irin bukuna. Zaka ga cewa mai girma shugaban kasa da zai auren ya ɗansa a nan sarkin Bichi, shi aka zo aka aure yarsa, kuma a can aka tara aka yi daba, aka cika, aka yi abin duk da ya kamata. Na san ya burge mutanen duniya gaba ɗaya. Wannan abin zai taimaka maka cewa kai da cewa yin sarakunan da muka yi na wajen rage cinkoson Kano ya taimaka. To wannan sarakunan da muka yi su, mun bi su muna gina musu manyan asibitoci, sannan kuma ana gina musu manyan makarantu, daman kuma akwai makarantu. Sannan yan majalisar mu na wakilai ba su zauna ba, sun samu abin yi, suna ta gine-gine. Wannan al'amari ne wanda an zo Kano aka koya, aka je wata jiha ma zai taimaka saboda kawo tsaro da kawo zaman lafiya da kulawa. Ai da ba ma ba su komai, ba ma kula su, ba a ba su, gwamnati ba ta ba su hakkin su, da ba a yi wannan kuma tuttukan an ce su shigo kuma sun shigo ba, saboda kowa daga ganshe yana da buƙata. Saboda haka in kaga gwamnati ta ce ku zo mu yi kaza, mutane sun to, ai ana kyautata musu gwargwado. Ba za mu iya cewa kaza ake ko me ake ba, amma dai mun san ana sauke nauyi gwargwado abin da ya kamata.
To shikenan, Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, mu barka haka nan. Alabashi kaɗan sha ruwa, idan mun dawo a ɗora. Alhaji Gidado Ahmad Satatima.
Na'am.
Babban mataimaki na musamman ga gwamnatin Kano akan harkoki na yaɗa labarai. Bayan sallama da aka yi da masu sauraro, A karo na biyu, ta ɓangaren ka da me za a buɗe labulen shirin?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, farko Malam Amiru, ina yaba muku ku da kuka tsara wannan shiri wanda ya haɗa da gidan TV, gidan TV da ake kira Hausa Bakwai, ga kuma gidan rediyo mai albarka wato Express Radio, wanda duk sati muke gabatar da wannan shiri. Wato a gare mu kaga likafa ta ci gaba kenan.
Gaske.
To farko, kama a bisa al'adar wannan shiri da muka saba, duk da abubuwan da yawa, amma zan ɗan yi ta'aziyya kaɗan wadda muka tafi ƙafa da ƙafa da mai girma zaɓaɓɓen gwamna Kadimul Islama wajen yi wa wato fitaccen malamin nan na jihar Kano, Sheikh Tijjani Bala Ƙalarawi, wanda ya rasa matarsa. Muka yi ƙafa da ƙafa, Kadimul Islama ya ɗebe mu muka je aka yi mata addu'a, muka yi ta'aziyya. To muna ƙara miƙa ta'aziyya ga shi wannan bawan Allah, wannan malami. Allah ya ji kan wannan baiwar Allah matarsa, Allah ya gafarta mata.
Amin.
Allah ya kai rahama kabarinta.
Amin.
Sannan a unguwata akwai wani tsohon ma'aikaci, wato kuma masoyi ne fitacce, wanda ake kira da Malam Sule. Bayan ma'aikaci ne, yana gudanar da sana'arsa ta wanki da guga, ana ce masa Sule Tsuntsu. Shi ma Allah ya karɓi ransa.
Allah ya ji kansa.
Muna addu'a ga al'ummar ƙaramar hukumar Gwale da jihar Kano baki ɗaya, Malam Sule da mutanensa Tatima, wanda a nan yake da duk abokan gudanar da duk wasu mu'amilolinsa, kullum a Satitima yake. To mu mutanen Satitima muna miƙa ta'aziyya, Allah ya ji kansa da gafara.
Amin.
To a ƙarshe akwai wani maulidi da aka yi. Abin da ya sa zan faɗi maulidin, wato wata makaranta ce ta sakandire ta 'yan mata a nan Caranci wadda ake kira Jaja Amare. Wannan makaranta tana ƙarƙashin Dawakin Kudu Science. To principal ɗin mace ce. To wannan principal, abin da ya sa zan faɗa, ni na wakilci mai girma zaɓaɓɓen gwamna Dr.
A madadin gwamnatin Kano.
Abdullahi Umar Ganduje wajen wannan wato maulidi da aka gudanar. To makaranta ce ta boko, amma ita shugaban makarantar saboda soyayyarta da manzon Allah ta shirya wannan, wanda insha Allahu mu za mu so gwamnati ma mu ba ta shawara a faɗaɗa irin wannan, don kar a riƙa ganin cewar karatun boko boko zalla, ya zama ruwa biyu, ga addini ga boko.
Sallallahu alaihi
To wannan baiwa Allah ta shirya gagarumin maulidi kuma ta gayyaci Kadimul Islama, wanda ni na wakilci Kadimul Islama a wajen, na tashi ne bayani a madadinsa. Kuma insha Allah wannan abu da aka yi muna ƙara yaba mata, kuma shi ma Kadimul Islama yana ƙara yaba mata, kuma ta dace, domin wanda ya tattara kayansa ya tafi gaban manzon Allah to ya tsira. Muna addu'a Allah ya sanya albarka a wannan karatun maulidi da aka gudanar da duk guraren da ake gudanar da karatu a wannan shekara mai albarka ta tuna da haihuwar fiyayyen halitta manzon tsira sallallahu alaihi wasallama. To zan tsunduma kai tsaye, ka san kafin ku tambaye ni, mai girma Kadimul Islama, a wannan satin an gudanar da budget, wanda aka yi bajet na shekara ta 2022.
Kasafin kuɗi.
Kasafin kuɗi. Kuma kasafin kuɗin nan kullum muna faɗa, ba magana ce a ce ga kuɗin a buhu ba, za a ɗauka a aiki kaza, a yi aiki kaza, kuɗin nan nemo su ake. Akwai hukumar tattara haraji wadda ita ma tana ba da gudunmuwa 100% wajen haɗa ɗari da kwabo. Akwai abin da muke samu kaso daga gwamnatin tarayya, abin da take miƙo mana muke haɗawa mu ƙuƙƙulla shine a tashi wannan aikin. Kasan za a ce Kadimul Islama ya ce ya yi kasafin kuɗin bajan na kuɗi a adadin miliyan 190,000 da wani abu. Shine adadin abin da aka ƙaddara za a kashe. To kuɗin fa ba a ajiye suke ba, don kar mutum a bashi aiki ya ce ai na ji an ce za a an fidda kuɗi miliyan 190,000 da wani abu. To nemo su za a yi, ana bayarwa kuma ana ci gaba da aiki.
Kuɗi ne ma za a tafi.
To wannan abu ne na mu gaya wa al'ummar jihar Kano halin da ake ciki, kuma musamman shi tun da Kadimul Islama ya tashi kafa da kafa ya je majalisa ya gudanar da wannan bayanin, kuma ya faɗi duk ma'aikatan nan. To ni ma zan karanto kaɗan daga cikin waɗannan ma'aikatu waɗanda suka abun nan.
Da irin kasan da suka karɓa
Na farko da kasan da suke fatan za su kwashe.
Za su kashe.
Na farko dai an ware wato miliyan 100,000 Ga manyan aikace-aikace. Sannan miliyan 80,000 ita ce ɓangaren shauran aikace-aikace. To kaɗan daga cikin ma'aikatun da aka yi wa kasafi, akwai ma'aikatar wato ilimi, wadda ita ta kwashi mafi wato Mafi rinjaye, ta kwasa da yawa.
Mafi rinjaye.
Kuma ka san Kadimul Islama a jihar Kano shine ya baiwa ilimi wato goyon baya da gudunmuwa da ƙarfafa shi, wanda aka yi abin da ma ba a taɓa yi ba, har aka ce ɓangaren almajirai ma duk an shigo da su don a riƙa koyar da su Alhamis da Juma'a.
Kuma gashi kyauta kuma dole.
Yawwa, kuma aka ce ilimin nan abin da yasa aka ware masa kuɗi da yawa, to kyauta ake yi. Duk wanda ya sa ɗansa a makarantar gwamnati baya biyan ko sisi. Khadimul Islama shine babansa, shine kakansa, so yake kowa ya ji zai iya zuwa makaranta. Ka wanke ɗanka, ka bashi ɗan abin da Allah ya hore maka na ci, ya ci ya tafi makaranta, amma ba za ka kai ko sisi ba. Shi yasa ɓangaren ilimi aka ware kimanin miliyan 51,000, biliyan 51 kenan, miliyan 51,500,000. To kaga ai an ɗiba ɓangaren ilimi kawai.
Ɓangaren ilimi.
Khadimul Islama yayi wannan. Sai ɓangaren ayyuka, wato gine-gine, wato ma'aikatar works, wadda ita ma ta tashi da miliyan 33,800,000. Miliyan 33,800,000. To kaga ɓangaren gine-gine kenan. Kaga in ka duba ɓangaren ilimi ya fi ɗiba da yawa. To sai ɓangaren lafiya, yadda ake ta fama ga corona, ga wane ne, ga wane ne, kuma ka san ɓangaren lafiya akwai gudunmuwa da ake samu ma daga ƙasashen duniya, saboda tara-tara ake wa harkar lafiya. Amma duk da haka Kadimul Islama ya ware miliyan 15,000 a ɓangaren lafiya. Ana sa rai insha Allah za a kashe wannan kuɗi a ɓangaren lafiya, miliyan 15,000. Sai ɓangaren zirga-zirga, a nan ma ɓangaren zirga-zirga Kadimul Islama ya ware miliyan 6,000 da miliyan 500. Biliyan shida da yawa.
Sufuri kenan. Ɓangaren sufuri.
Eh, ɓangaren sufuri ai shine zirga-zirga. Ka fahimta, ya fi a gane da sauri. Eh, biliyan 6,000 da miliyan 500.
6,000.
To haka aka ware a ɓangaren nan. Sai ɓangaren noma, wato agriculture, nan ma ka san shugaba Muhammadu Buhari ya ce a koma gona, kuma al'umma da arewa kowa ya koma gona, banda ma rashin zaman lafiya da muka tsinci kanmu nan da can, da kaga noman da za a yi bana, ina tabbatar maka da sai ya fi na bara.
Har ana cewa a wasu yankunan in ka je noman kai ma sai a nome.
Eh, to ai ɗauke mutane ake. To amma duk da haka al'umma sun tsaya sun yi noman saboda addu'o'i da kuma yadda gwamnatocinmu, musamman a nan jihar Kano, yadda Khadimul Islama ya tsaya tsayin daka wajen ganin tsaro ya tabbata.
Duk ana kan gyaran wannan.
To amma duk da haka an ware wa shi wannan ɓangaren, wato noma, naira biliyan 5 da miliyan 700, miliyan 5,000 da miliyan 700.
Gaske.
Ka san gwara kai dubu ɗin mutum wani in ka ce biliyan 5 ba zai bambance da miliyan 5 ba da biliyan 5. Ɓangaren mu, ɓangaren yaɗa labarai. Eh, ɓangaren Kwamar Muhammad Garba, ka san yaɗa labarai da faɗi, ga Ga CTV, ARTV kenan, ga Rediyo Kano, ga abubuwa da dama dai.
Akwai aiki da yawa. A tunda ka ce yaɗa labarai.
Duk waɗannan ɓangaren shine aka ware naira miliyan 2,000 da miliyan 300, miliyan dubu biyu da miliyan 300.
Allah ya sa mata albarka.
To ɓangaren mu kenan.
Wannan taku
To ta gudanar da aiki ne.
Gaske.
To alhamdulillahi. To sai muka tafi ɓangaren kuma ruwa. Ɓangaren ruwa ma, saboda yadda ake ta ƙoƙari, kowa ya gina gidansa, so yake sha ruwan famfo, so yake a jawo masa ruwa, so yake a kawo masa ruwa.
Abokin aiki.
Duk da mutane ba sa son biyan kuɗin ruwan ma, amma gwamnati tana ta ƙoƙari ta sayi alimin, ta tace ruwan, ta canja pipe pipe. To duk da haka a ɓangaren ruwa dai Kadimul Islama sai da aka ware miliyan 13,000, nan ma miliyan 13,000 a ɓangaren ruwa.
Ɓangaren ruwa.
Sai ɓangaren raya karkara, rural and community development, ɓangaren raya karkara Ɓangaren Musa Iliyasu kenan.
Da birane. Ɓangaren raya karkara da birane ne ko karkarar kawai?
Eh, raya karkara da birane.
Yawwa.
Tunda aka sa transformer ana sa a birni, ana sa a ƙauye.
Ƙwarai.
To nan ma Kadimul Islama ya ce a kashe kuɗi a wannan budget wanda ake fata za a kashe miliyan 5,000 da miliyan 300, ɓangaren raya karkara kenan. Sai ɓangaren kasuwanci.
Ɓangaren kasuwanci da masana'antu, wato commerce and industry. To su ma nan Kadimul Islama ya ce to ɓangaren kasuwanci dama guri ne na 'yan kasuwa, ba guri ne wanda al'umma suka damu da shi sosai ba. Abin da suka damu da shi, a tsaya a tsaye da farashi, a kula da abin da za a ci, abin da za a sayar, a yi ƙoƙari. To amma duk da haka Kadimul Islama ya ce na ware miliyan 1,000, miliyan 1,000 ita ma ɓangaren kasuwanci. To alhamdulillahi, sai ɓangaren wato abin da ya shafi
Ai ba sai ka karance duka ba.
Eh, to bari in tsaya daga nan.
Ka san yawa ne da su.
Eh, akwai kasan general services and the administration, ɓangaren gudanarwa na shi mai gida Kadimul
Na yau da kullum.
Ok, na Harkokin yau da kullum.
Islama, yau da kullum. Yawa, to nan ma an ɗan saka wani abu wanda ya kai miliyan 27,100,000. Eh, yau da kullum, yau da kullum.
Mun gane ai.
To to a taƙaice A taƙaice a wannan budget, wato ina ƙara tabbatarwa da al'umma su ci gaba da addu'a da ƙara addu'a da kuma biyan haraji da taya gwamnati da addu'a cewar wannan burin nata Allah ya taimaki al'ummar Kano a tabbatar da shi, yadda wato Kano za ta ƙara tsaya da ƙafafuwanta wajen ci gaba da amsa sunanta kamar yadda ta gagari kowace jiha, take aiki fiye da kowace jiha.
Mun gane ko ko ba koyi a nan zai sallame.
Kuma kowa ya zo jihar Kano ya tabbatar da cewar Kadimul Islama ya ciri tuta a ɓangaren arewa, ba ma arewa ba, a Najeriya kakaf babu gwamnan da zai yi kafaɗa da kafaɗa da shi.
To Alhaji Gidado Ahmad Satatima, bari mu sauke maka tuta haka nan kai kuma. Alabashi idan mun dawo, na ga abokin aiki Musbahu Abubakar na Hausa Bakwai TV.
Malam Musbahu.
Eh, to ai baka bari yayi mun
Bakinsa yana motsi.
Ka san shi malam ka san malam
tambaya ba.
Wataƙila tambayar da za ka yi wa tambayar da za ka yi wa Gidado ɗin, saboda yanayi na lokacin da muke rarrabawa, in ka yi wa Garba Kore ita.
Musbahu. A'a, Malam Musbahu yana da dama. Akwai kar tambayar ta huce.
Masu kallon mu, kafin mu waiwaya akan shi Alhaji Garba Kore, za mu koma shi wajen shi Alhaji Gidado Ahmed, SSA na media kenan. Akwai tambaya da nake so in maka game da wa'annan rabe-raben kuɗi da aka bada ko kuma aka kasafa. A tsarin yayi, kuma haka ake so a dukkanin jihohin Najeriya a gudanar da irin wa'annan. Sai dai wani abu, idan aka fuskanto a ita lahiyar Najeriya, asali a ƙasar Najeriya an santa da wato inganci na kasuwanci. Kuma idan aka yi maganar kasuwanci a Najeriya, idan aka bi ɗaya, Kano ce ta biyu ko ta ɗaya.
Gaskiya ne.
So na ga kasafin kasuwa ya yi ƙasa sosai.
Ya zama miliyan 1,000.
Na'am. Menene dalilin ƙaddamar da irin wa'annan?
To a taƙaice, na farko, ka san yanzu kasuwancin sai wanda ake saye da sayarwa shine wanda yake kan gaba a yanzu. Domin aƙalla yanzu muna da kamfaninnika sama da 500 waɗanda aka rufe su sakamakon rashin wutar lantarki. Wannan wutar lantarki wanda daga ƙasa ne babu mu da ita, kuma yana daga cikin abin da muka tsinci kanmu ma na rashin samun aikin matasa. Saboda haka wannan ƙoƙarin da ake, su 'yan kasuwar, ai kaga haraji ma da ake ta karɓa daga ɓangaren su ne, domin su suka ci suka sha suka tada kai, su suke sowa, su suke fita waje su so. In ka duba wannan miliyan 1,000 ɗin ma kusan ta yi yawa, domin ina nuna maka in ka tattara haraji, duk abin da aka tattara a jihar Kano duk wata, in aka raba shi kashi uku, ka fahimta, in aka kasa shi kashi uku, to za a ga kashi biyu ko da rabi ma ya tafi daga ɓangaren 'yan kasuwa ne. Saboda haka wannan in ka ga wannan an duba komai ne, an yi ta abin da Bahaushe yake cewa an ɗauki ƙwarya ne an sa ta a gurbinta. Ai kaga yanzu ɓangaren ilimi sai muka ce maka an sa miliyan 51,000, saboda ilimin karatun ma kyauta ake. Wannan kuɗi da iyaye suke bayarwa, Kadimul Islamu shi zai samo su ya riƙa cike gurbin. Duk abin da za a saya, za a sai alli, za a gyara kujeru, za a yaro ba shi da lafiya za a ba shi panadol, za a share makaranta da tsafta da duk da fenti da duk gwamnati ita za ta yi. Saboda haka dole ne ka ga ɓangaren ilimi an kwashi kaso mafi tsoka. Wannan kuma ɓangaren kasuwanci, ni a gani na miliyan 1,000 ɗin ma ta yi yawa.
Na'am, to Alhaji Gidado, kwana-kwanan nan muka samu labarin wato hukumar tattara haraji ta jihar Kano tana ƙuntata ma 'yan kasuwa. Menene batun wannan al'amari?
To, na farko, kamar yadda Kano ta amsa suna na kasuwanci, idan ka tafi irin su Legas, ka tafi wasu jihohi, ka ga yadda ake karɓa haraji, za ka ce a Kano ma ba a karɓa harajin kwata-kwata. Ai daɗi ne ya mana yawa. Yanzu gashi nake gaya maka, ilimin ma an ce a yi kyauta. Ɗan abin da za a bayar, ɗan abin da bai taka kara ya karya ba, kai ɗan kasuwa idan ka duba fa yanzu farashin nan ma kullum ƙara hauhawa yake. Abin da ka saya ₦1000, gobe 1,100, jibi 2,200, gata za ga duk kuncinan da aka shiga, su manyan 'yan kasuwa ma a cikin ni'ima suke. Domin kai ne za ka sai kaya yau, in aka ƙara ba za ka ci wannan tsohon kaya ba ne, ka ƙara masa kuɗi ka sayar da shi akan farashi. Menene idan gwamnati ta zo ta ce kawo ₦1 ko ₦10 ko ₦20, me ya kunci a ciki, tunda kuɗin nan yana kasuwa? Saboda haka a jihar Kano su da za ka hira da 'yan kasuwa waɗanda suke fita irin Legas, ka je Legas ka gani yadda ake ƙididdiga, hatta masu goyon nan na 'yan acaɓa, ɗan a daidaita sahun nan, idan yau kana cikin Tarauni ka biya haraji, kana tsallaka Nasara za ka biya, kana tsallaka Fage za ka biya, kana tsallaka Tarauni, sai dai ka tsaya fa local government ɗaya. Amma yanzu babu haka. Mu nan jihar Kano ba haka ake ba. Sai ka yi ni wani sai ya kwana nawa ma bai biya haraji ba, saboda in baka ci karo da su ba, ba za ma su tambaye ka ba. Saboda haka muna ƙara kira ga al'ummar jihar Kano su biya haraji, su yi wa Allah, su yi wa Annabi, su kalli yadda ake ƙoƙari da yadda Kadimul Islama ake biyan albashi, abinda ake biya albashi miliyan 11,000, kuma gwamnatin tarayya ba ta ba da ma abin da ya kai kasan da za a biya albashi. Wannan dattijo Kadimul Islama shi yake faɗi tashi ya haɗa ɗari da kwabo, buga nan buga can, a iya albashi. Kuma har yau ba mu taɓa gwama wata 2 wajen biyan albashi ba.
Shekara 6 da
25, 30, ko ma dai wata ya haura 30, amma za a baka albashinka don ka kula da iyayenka da iyalinka da kanka, kuma ka ji daɗin wajen zuwa aiki. Kuma kullum ɗaukan ma'aikatan nan ake. Har yau Kadimul Islama baya duba rashi na kuɗaɗen nan ya ce an daina. A kullum ɗaukan ma'aikata ake kowane ɓangare saboda a samar da abin yi.
To masu sauraro, kada ku sha'afa, tattaunawa ta musamman kuke saurara tare da manyan hadimai ga gwamnatin Kano, wato Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, mashawarci na musamman ga gwamnatin Kano akan harkoki na wato ayyuka na musamman kenan da yaɗa labarai, da kuma Alhaji Gidado Ahmad Satatima, babban mataimaki na musamman ga gwamnatin Kano akan harkokin yaɗa labarai. Express Radio da kuma gidan TV na Hausa Bakwai mu kan kawo muku wannan shiri a wannan rana, wanda Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, kaji yadda Gidado ya yi sharhi yawwa akan kasafin kuɗi.
Baki a cikin lamarin Kasafin kuɗi da kuma rabe-raben abubuwa, musamman yadda muka ga wasu sun rinjaye wasu.
Na'am, bayan ma wannan rinjayar da wasu Musbahu kake ambata, ina ganin kamar batu na harajin nan da ka taɓa. Al'ummar jihar Kano wasu suna cewa wai harajin nan ma in an karɓa ba sa ganin inda yake zirarewa, misali suna sanya ayar tambaya, musamman waɗanda suke hamayya da ku Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu.
Gaskiya al'ummar jihar Kano sukan koka sosai.
Baya kuma wasu ma suna cewa kasafin kuɗin ma da ya wuce na waccan shekarar ina yake ne alƙalmansa, ya tafi yadda ya kamata ko kuwa dai da bashin da ake muku gori da haka ya kai bantansa?
To ka san yawanci duk musulmin kirki da Annabi Muhammad yake alfahari. Haka ita wannan gwamnatin duk ɗanta yana alfahari da manyan gadoji a nan jihar Kano. Yanzu idan mutum ya ce bajet ɗin bara bai san yadda yake ba, to an kwatanta masa gurare. Na farko, in ya je Dangi zai ga babbar gada wadda babu irinta ma a Afirka. Ko in ce da kai a nan dai ƙasar ba irinta. Tana nan, mai girma Abdullahi Umar Ganduje ya gama ta a wata 8. Nan muka zo muka gaya muku a wata 12 za a gama. Aka tunanin ma ko shekara 1.5. To a wata 8 aka fara hawanta. To yanzu dai tana nan an kammala ta ko ina. Sannan ka je yanzu Maiduguri Road, wancan bypass, ka ga yadda muka fashe ta ake gadoji. Ko satin nan mun je da mai girma gwamna an ga aiki. Gashi nan a waya.
Wacce aka ce za ku ciwo bashi gada
Wanda muke ko bashi muke ci ko muke dama wannan ayyukan da me zaka iya yin su gaba ɗaya. Yanzu aka gaya maka ana mai bada haraji yana korafi. Da ₦100 da ₦50 zaka yi wannan gadojin? Gadojin na biliyoyi, ka kusan me ake yi? Ka je ka ga yadda ake kashe kuɗi da dutse da yashi da rodi.
To
Wannan na gaya maka misali kenan. Wancan bajet kuma da kuke magana kamar cewa na wani yawa, kamar kasuwa da kai tambaya cewa na kasuwa kamar yayi kaɗan.
Ga gudanarwar gidan gwamnati an ce wajen miliyan 27,000.
To yanzu
Ga kasuwa kuma miliyan 1,000.
Miliyan 1,000.
To ai kaga wannan abin akwai buƙatar a yi muku fashin baki, saboda gaskiyar lamari akwai abin da yawanci mutane ba sani ba, musamman mutanen duniya da suke kallon mu, ko in ce da kai masu sauraron mu gaba ɗaya. To na farko dai ka sani ita kasuwar Kano, kasuwancin Kano, mutanen Kano, 'yan kasuwar Kano sun gama gina Kano, sun gama gina kasuwancin Kano. Ba mu ne za mu gina musu ba. Duk wanda ka gan shi yana kasuwanci a Kano ya tadda kasuwa. Saboda haka Kano ginannen gari ne kuma ingantaccen guri ne. Abinda gwamnati take yi gyara, ta gyara musu nan, ta gyara musu nan. To idan ka zo ka ce kasuwa bari ka ware mata biliyan 10, me za ka yi mata? Ina ne ba a gina ba? Wannan ya kamata mutane su san wannan, cewa gwamnatinmu ba ta almazazzaranci ba ce ko ƙarya da ma'aikatu. Dan wani gwamnan zai ƙarya da wani guri ko ya ƙarya da wani abu. Yanzu kana so ka yi ƙarya da kasuwar nan sai ka sa biliyan 100 ma. Gashi kuna ta tambaya cewa me yasa aka sa biliyan 1. To biliyan 1 ma wataƙila sai a cinye shekara ba a kashe musu biliyan 1 ba. Me za ka yi musu? Dan kasuwar Kano me za ka yi masa? Jari za ka bashi? Rumfa za ka yi masa? Gina margari za ka yi?
Wai irin
Hanya za To ai su ƙananan 'yan kasuwa akwai wani abu da har yanzu mutane sun kasa gane shi ɗan siyasa da abin da ɗan siyasa yake yi.
Akwai ƙananan 'yan kasuwa. Da matsakaita.
Shi mulkin soja da mulkin siyasa yana da bambanci. Yanzu abin da local government ɗinmu take a nan jihar Kano, 44 local government take yawo take ba da jari. Ai ba mu shigo da ku ba, ba gaya muku shi a cikin bajar ba. Amma mutum ya zo rediyo sai ya ce kuɗin local government suna ina? Sai ya dinga tambaya kuɗin local government suna ina, gwamna ya riƙe kuɗin local government, kwamishina ya riƙe kuɗin local government. Ga kuɗin local government an gaya muku duk wannan budget ɗin ba a gaya muku cewa local government za a je a gina mata hanya ba. Local government za a je a mata kaza. An ce da ku dai akwai na raya karkara da birane ko? Shi za ka ji ma biliyan 5 ne da wani abu. To yanzu wannan aikin da ake yi a local government 44 Duk satin duniya ko jiya mai girma matar gwamna Kadimar Islam ta je Rano, abin da ta je ta ba da jari kaji yawansa, kuma da inda take zaga ko ina local government da ita da kwamishinan ƙananan hukumomi.
Miliyan 5,000.
Yan majalisar mu na wakilai suna ɗaukar miliyan 20 30 suna yin shidima su ba da jari. Saboda haka ƙaramin ɗan kasuwa da kai magana a kansa yana da hurumi da inda ake bashi gudunmawarsa. Ba ta shigo wannan ba. To kaga da gwamnatin ma damfara za ta yi sai ta ce za mu bai yan kasuwa jarin kaza. Ina so ku gane ne dan tsefa abin.
To Alhaji Garba Kore, ka san cewa tattalin arzikin ƙasa ya durƙushe, kuma akwai matsaloli da 'yan kasuwa ke samu musamman tun daga lokacin wato yanayin corona da ta gitta da kuma zuwa yanzu, har yanzu wasu ba su warware ba. Shi ke sa 'yan kasuwa na tsokaci ko kuma suna koke bisa ga lamuran irin wannan. Ya kamata a ce gwamnati ta duba irin wannan koke da 'yan kasuwa ke.
To shi tattalin arzikin ƙasa da ya karye, wadda suka fara karya tattalin arzikin ƙasar Najeriya, 'yan kasuwan Najeriya.
Me yasa ka ce haka?
Yawwa, shi yasa na ɗebo muku ita gaba ɗaya. Ɗan kasuwar Najeriya yana daga cikin wanda ya karya mana tattalin arzikin Najeriya. Da za ku koma baya ku biyo ni a hankali, zaɓen Najeriya ɗan Najeriya ya yi shi ne don ya kushe fushinsa akan 'yan kasuwar Najeriya. Shi Buhari sadda yi mulkin soja, ɗan Najeriya ya san shi wanda ya tsaya yadda ɗan Najeriya, shugaban ƙasar Najeriya na lokacin Buhari na yanzu, ya tsaya ya dinga tsaye da farashi. Wadda masara, dawa, mu nan Kano mun sani, arewa mun sani, kudu ma haka aka yi. Zai zo su to ya ce wannan sutan abin da za a aunar da kwanan masara kaza, saboda tausayawa na ƙasa. Wannan abin ya bashi farin jini a gurin ɗan Najeriya har aka dinga sai Buhari, sai Buhari. To da Buhari ya samu kansa a Najeriya sai ya tadda ita kuma cikin ruɗu, yadda ibarta daban, yadda ya dawo ya same ta daban.
Sai ya rufe boda.
Sai a'a, ai ka tafi wani abu kuma ka biyo a hankali. Shi kaga sadda ya barta kaman kai ne ka auri mace budurwa. Kun shekaru kuna haihuwa, wani abu ya kawo dalili ya kawo ka sake ta. Ta je wani gida ta yi aure. Duk tarbiyyar da ka bata da ta je wannan gidan ta sake aure, sai ta samu wani mutum, duk tarbiyyar da ka bata ya gama gurɓata ta. Da ta tahi dawowa za ta yi kome gidanka, kaga da tarbiyyar da ka santa za ka dawo da ita. Lokacin da ta dawo gidanka kuma ta zo a can ta koyi sata, ta koyi ƙarya, ta koyi kaba'iranci, wasu abubuwa duk da baka san su ba sai ta shigo maka da su. Kaga duk plate ɗinka ya kare. Saboda yadda ka santa daban, yadda kuma ta same ka daban. To shi Buhari tsakaninsa da Najeriya abin da ya fara Sai mutum ya sake lale.
Kaga mutum ya sake lale.
Ya samu Najeriya, ya saki Najeriya kalau ya sake ta. Da ya tashi kome sai da ita ta zama irin ta zama gagarariya.
Kaddara dai ta dawo da cutar
Ta dawo da HIV Da HIV da wannan duk wani ciwo da ka sani ya ta higo masa da shi.
Wato ta je ta dawo kenan.
Saboda haka shi da ya shiga cikin ta ya aure ta ya da ita, shi ya san gararin da yake shi yanzu ko kawai yake ma Allah Ubangiji.
Ya warke shan magani.
Idan zaka ba hankali. To shi kuma talakan arewa da na talakan Najeriya ya dage ne ya ce sai Buhari dan abincin da Buhari ya kan farashi.
No.
Gashi na ji shi a Saudiya ya yi rantsuwa da Qur'ani ba zai tazarce ba.
Ina zuwa. To me ya kai shi?
So yake ma shi sarba ai. Addu'a yake Allah ya raba su lafiya. Ka daina wani ɓoye ɓoye, ni dan siyasa ne, ni ba dan APC ba ne. Dan Najeriya mai hankali ya san Buhari yanzu Allah Allah yake rabu da Najeriya kalau.
Ai ka san su Rarara sun matsa sai ya kuma karawa ne.
To yi musu me?
Shi yasa ya yi wannan sai ya ci gaba.
To a to Ta tunda yana da hankali ya girme su, ai kaga ya faɗi abin da yake ransa ko mu ne masa fatan alkhairi. To in kuka kallaci bayanin da nake yi, yadda muka samu kanmu yanzu a Najeriya da shugaban ƙasa ya faɗo ya samu Najeriya ba ta da bace.
To amma in ɗan mayar da kai kan maganar da Musbahu Abubakar ya ɗauko.
To.
Maganar dai wancan ɗan fincina da yake ganin kamar ko an ɗan yi wa ɓangaren kasuwanci tsugul a ɓangaren kasafin kuɗi.
Ai na fa wato ina zuwa.
Zan ɗan ƙarasa da kai Garba Kore.
To listen listen.
Akwai maganar ina ga da yake yi cewa ɓangaren kasuwancin nan ya kamata kasafinsa ya fi haka, musamman a kalli jihar Kano. 'Yan shekarun baya an yi ibtila'i kala-kala a harkokin kasuwanci, kuma ba a san me zai zo gobe ba, ba a fata dai. Amma ya kamata a cikin kasafin nan a ga cewa an yi wani tanadi da in wani ibtila'i ya samu kasuwanci, an yi wani shiri da za a kai musu wani agaji. Ina ganin abin da kake faɗa yana ƙunshe da waɗannan irin abubuwa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Wato Garba Kore, ban katse hanzarin ka ba, idan ka dibi a wato jamhuriyar Nijar a halin yanzu, kusan kwana-kwanan nan ne ai muka san cewa an rantsar da sabon shugaban ƙasar su.
Gaskiya ne.
A yanzu idan ka je jamhuriyar Nijar za ka sha mamaki ta fuskar kasuwanci.
Haka ne. Haka ne.
Nijar ba inda suke saye sayan kayayyaki irin Kano a Najeriya. Babu ƙasar da suka yi raja'a wajen sayan kayayyaki irin Najeriya. Amma yanzu idan ka je Nijar ka dinga ganin kasuwanci yadda yake gudana, wallahi kai ka ce Kano ce a da.
To kaman ko ina zuwa.
A da.
A da.
Me abin Me abin daki daki?
Menene yasa? Na'am.
Duka tambayar ku akwai wato irin abin da ake cewa irin yawa yawa, a dunkule kuka yi ta ba a buɗe ba.
Akwai lauje cikin Na'am.
Saboda in ka kallaci abin kamar da Bahaushe ke cewa gwari gwari, shin kasuwancin Nijar ciniki suka fi mu, a'a ko a'a kaya suka fi mu, ko ƙarancin farahi suka fi mu?
Ko araha.
Na'am.
Tunda kaga a tambayar ka hada-hadar da ake a Nijar yanzu ta kasuwanci kamar ta fi ta Najeriya, amma fa ka ce nan suke zuwa su saya.
A da.
Yanzu fa?
Yanzu ka duba yanda suke moving ɗin.
Ai har yanzu a nan suke sayi.
Suna saya.
Ka kallaci abin da nake so in fahimtar da kai.
To me yasa hada-hada ta raguwa a Kano?
Yawa Akwai abin da a'a bata ragu ba.
Ta ragu.
Bata ragu ba. Ai kaga ka ba Ai tambayar da kai har ka ba da amsa.
Ba ka fita ne?
Tunda har daga Nijar ake zuwa Kano, ai duk dan Nijar in kaga ya to sayan kaya Najeriya, Kano zai je ko Lagos.
Na'am.
Ka fahimci wannan. To tunda Kano yake zuwa saya kuma yana saye, ai kyan ta Kano ne ta sa ta Nijar ta yi kyau. Da ta Kano ba ta yi kyau ba, da dan Nijar ba zai sayar ba.
To ai yana cewa wai abin baya yake yi, ƙasa yake yi.
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ai shi mai suto ya girmi mai shago. Kuma cinikin mai suto an ci gaba. Ba fa layi ake ana hajiya ɗaukan hajiya ba ni wancan ba na da waya ake abin nan yanzu. Ɗan kasuwar jihar Kano yanzu ɗan kasuwar duk duniya ne.
A kuma mai girma gwamna Dr.
Gaskiya ne.
Abdullahi Ganduje ya yi ƙoƙari gaskiya, na ji kasafin da aka yi ya yi abin a zo a gani. To amma idan aka duba ta ɓangaren ilimi, ilimi abu ne mai inganci mai amfani musamman ga matasa.
Alhamdulillah.
A yawancin matasa za a ga cewa sun raja'a ne kan makaranta ta wato ta kuɗi ba ta gwamnati ba.
Ta kuɗi.
To meye dalilin gwamnatin nan ta yi alƙawarin cewa za ta maido akalar ilimi, za ta farfaɗo da shi ilimi musamman har kuka yi ƙinƙaho da cewa 'ya'yanku ma za su koma a wannan makarantu.
Za ta farfaɗo da shi kenan. Ga kuma kasafi mai tsoka an ware harkokin ilimi.
Amma akasari idan ka je makarantun masu kuɗi sai ka ga mafi akasari 'ya'yan mutanen gwamnati ne.
To na farko jihar Kano population ɗin adadin mutanen zaka duba.
Na'am.
Yanzu misali shekara 20 da wani abu baya dukanmu nan ba mu da aure. Amma yanzu ni da shi Aliyu Garba muna da 'ya'ya sun kai 50. Mu biyu kawai.
Matanmu kuma takwas, ba za ka gaya musu yawan matan.
Saboda haka
Na'am.
yawan da ake da shi yanzu in ka tafi makarantun gwamnati za ka gansu duk a cike suke. Har ma wasu suna ƙorafi da cewar ana sa ɗalibai 180 a aji ɗaya. Kuma kullum gwamnati gina ajujuwan nan take. Duk gwamnatin da ta zo, gwamnatin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ta zo ta ta gina ajujuwa. Ta Malam Ibrahim Shekarau ta ta gina ajujuwa. Ganduje da ya zo tenuwa farko ya ta gina ajujuwa, yanzu ma ana ta gina ajujuwa.
Waɗannan makarantu masu zaman kansu su ma yaba musu za ka yi, ka gode musu. Saboda me? Su ma sun taimaki gwamnati, sun ba da gudunmuwarsu saboda yawan ɗaliban da ake da su. Idan yanzu ka tafi makaranta ɗaya, ka fahimta, tafi makaranta, je ka nan Kano Capital, idan aka tashi ta 'yan matan nan, za ka ce duk 'yan matan Kano a nan suke. In ka tafi wannan to za ka ce gaba ɗaya.
Ai na Najeriya ba za ka
Tafi nan wajen gidan rediyo Kano, wannan college ɗin nan ta 'yan mata nan ma, duk makarantun da muke da su, duk area da ka tafi a jihar Kano, in ka je ka ga adadin population ɗin da muke da shi na yawan ɗalibai, za ka san cewar makarantun ma na private ya kamata su ma a ƙara su.
To amma gida abin da ake cewa ma abin da ake magana yanzu misali a gwamnatin taku shine kun sakarwa makarantu masu zaman kansu
Su fito su dinga abun nan.
Dama.
linzami, kun ba su dama, kun ƙyale su ko mai laujensu ya kamo ciyawa ce Gidaɗo. Duk kullun yau a ƙara kuɗi, gobe a ƙara. Ina ƙoƙarin gwamnati a wannan ɓangare?
To shi mai ka san mai makaranta private ba kamar gwamnati ba ne, saboda gwamnati ta ɗebi malamanta tana kasa su ko ina, ita za ta biya su. Shi kuma mai private in ya buɗe ta, shi ne gwamnatin wannan makarantar. Za a ga makarantu da dama ma abin da suke samu ba sa iya biyan albashin. Abin da kafin makaranta ta tsaya da ƙafafuwanta, domin ni ina cikin harkar, ina da makaranta. Idan ka buɗe makaranta, wallahi kafin ta tsaya da ƙafafuwanta ka fara samun wani abu, sai ta ɗauki aƙalla shekara 5 kai kake riƙe da ita.
Me yasa?
Saboda kuɗin da za in dai za ka ba da kuɗin da za ka riƙa biyan malamai, kuma ba daga buɗe ta ba za a cika maka ita da yara.
Amma a yarda da ita a zo makarantar. Sai a hankali.
Kana ɗaukar ɗaya biyu kana ƙara malamai, kana ɗaukar ɗaya biyu, duk wata sai ka nemo kuɗin da za ka biya.
Wane ga yawa, wane, wane ga yawa, wane.
Wannan kira ya kamata ku a gwamnati.
To ai ku ne gwamnatin
Gwamnati ta ƙara.
Gwamnati.
Ne gwamnati.
A'a, wai misali cewa za ku yi kamata ya kira gwamnati ta shigo ta ƙara inganta irin waɗannan ma makarantun, ta yaba musu, ta gode musu, saboda ni na san abin da kuke faɗa. Mu koma ɓangaren kasuwanci, ɗazun ina so in ce wani abu wanda kuke magana hada-hada a ƙasar Nijar ko hada-hada ta yi baya a jihar Kano. Ni a fahimta ta, da idan za ka sai atamfa guda ɗaya sai ka dangana da Kantin Kwari sannan za ka saye ta. Amma yanzu idan ka bi titunan nan, mall mall da ake ta yi, saboda yadda ake gani a ƙasashe na duniya, musamman irin su Saudiya da irin su Dubai, yadda ake ta yin wannan, yanzu ya zama kar a unguwarku duk abin da za ka saya akwai gurin da ake sayarwa a unguwarku, ba tare da sai ka biya kuɗi ka tafi wata kasuwa ba.
Duk lunguna.
Kasuwancin ne ya yawaita. Duk gashi nan masu waɗannan su mudangalare, su wane ne, su jifa, Ga su nan suto suto.
Suto gashi nan daban-daban.
Kuma ko ku masu wato kafar sadarwa, duk wanda ya murɗa zai ga kuna ta tallace-tallacen irin waɗannan guraren, ma kama kan suto suto waɗanda ake ta abun nan, ana ta buɗe su, City Mall, Jifatu, gashi nan ana ta buɗewa, ana ta hada-hada ne. Saboda haka kasuwancin Kano ai shine a kan gaba. Ita jihar Kano ita ce uwa uba a kasuwanci, ita ce gaba. Dole ka zo Kano ka saya ko ka zo ka sayar a Kano. Kuma in baka manta ba, waɗanda suke Legas ma da suke tsallaka ga su ga Kwatano, wani lokacin gwara su zo Kano su sai kaya su koma Legas a sayar da shi. Kaga dai kasuwancin ai daga Kano sai Legas, kuma Kano Legas ake zance. Sannan kuma zan ƙara ɗan tofa wani abu akan yadda aka yi magana wajen bunƙasa, wato ba da jari ga gwamnati.
To amma gida ina ganin wannan sai dai ya zama kusan a dunkule har saƙonka na ƙarshe kenan, saboda yanayi na lokaci.
Gwamnatin nan tun da ta shigo, ina zuwa Amiru. Eh, ai a taƙaice zan faɗa. Ai, Yawwa, ka san gwamnatin nan tun da ta shigo take ba da jari. Kamar yanzu da kuka yi magana gobara, idan musifa ta taso kai tsaye gwamnati tsaya take tsayin daka ta ga ta warware. Kuma a jihar Kano muna da attajirai masu kuɗi waɗanda su ma in baka manta ba abin da ya faru a kasuwar Sabon Gari, an samu masu kuɗi daga kowace jiha da gwamnoni sun kawo gudunmuwa don a tallafa wa waɗanda suka tsinci kansu a cikin wannan ibtila'in. Mu kuma a gwamnatinmu da Kadimul Islamu ya zo ya ce 44 local government ake zagaya da ita mai ɗakin mai girma gwamna da kwamishinan ƙananan hukumomi ake ba da wannan tallafin. Hatta waɗanda suke cikin gwamnatin suka samu sukuni, suke 'yan kasuwa suna ɗauko. Ai ko satin da ya shuɗe Chief of Staff na gwamnatin jihar Kano, shi ma ya irin wannan, mutum 2,000 ya ɗauki jari ya bawa a ƙaramar hukumar Makoɗa, wanda har ita matar gwamnan ma ta ji. Saboda haka mu a ɓangaren ba da jari da ba da tallafi, wallahi jihar Kano ana iya iyawa. Kuma yanzu ake gaya maka, ko shekaran jiya ne ana Rano, matar gwamna ta je Rano, kuma local government 44 ɗin nan sai dai maimaitawa ma da ake ta yi. Tun da aka shigo gwamnati ake irin wannan, ake ba da wannan tallafin, ake ƙoƙari a ga cewar jihar Kano ta amsa sunanta na kasuwanci. Duk da lokaci ya ƙure, dama muna faɗa, ita Kano abinda matasanmu ya kamata su yi, komawa sana'o'i na da, domin na gaya maka kamfaninnika sama da 500 yanzu aka rufe, ba sa aiki.
To a gurguje
Kowa ya kalli abin da ake yi a unguwarsa, a gidansu, kamar yadda muka faɗa a baya, gidan maɗinka ɗinki suke, gidan matanmu ma, iyayenmu na da duk da suka taso akwai sana'o'i, gidan alkubus, gidan ɗan wake, gidan
Yanzu ma ai ga gidan lalle nan Gidaɗo. Yanzu ma an zamanantar, ga gidan lalle, ga gidan dilka, ga gidajen abubuwa.
akwai sana'o'i na zamani. A'a, wannan to ba komai, su ma dai duk abubuwa ne, tunda kaga ba kowa ne zai bar matarsa ta fita wajen irin waɗannan mutanen su yi mata abubuwa ba. An fi son abubuwa tsaftatacce wanda yake da nagari, dan ba za kai ɗan cikin gari ba za ka bar matarka ta tafi Sabon Gari ta je a yi mata wani dilka ko wani abun nan ba. Ka fahimta? Akwai waɗanda suke yi sahihai, waɗanda aka san sana'ar su ce kuma suke yi ingantacciya, waɗanda ba za a kyamace su ba. Saboda haka mu abin da za mu ƙara gode muku, ku masu yaɗa wato abubuwan da ya shafi gwamnati da al'umma, masarauta, kowane ɓangare da ake ta ƙara wayarwa da al'umma kai ta kafafen yaɗa labarai, musamman ita kanta siyasa, maimakon da da ake yin ta a titi, yanzu alhamdulillahi waɗannan kafafen yaɗa labarai sun tsaftace, an ɗauke ta daga titi. Masu isar da saƙo ne na mai girma gwamna Kadimul Islama, kuma alhamdulillahi muna iya iyawarmu. Saboda haka Malam Musubawu daga Hausa Bakwai TV da abokin aikinka da Malam Amiru daga gidan Rediyo Express.
Ya sunan mai ɗaukar hoto ne, Ni ban ji Eh, ban ji sunan mai ɗaukar
Mai ɗaukar hoto, mai kyamaraman.
Ibrahim.
To Malam Ibrahim kyamaraman.
Malam Ibrahim Nasidi kyamaraman.
To Malam Ibrahim, to muna godiya, kuma muna fata za a riƙa samun dama a zo mu ci gaba da wannan, domin akwai mutanen da wato suna jin mu ne a kunne, ba su san fuskokinmu ba. Wannan zai taimaka inda muka je mun yi nisa amma ba a san fuskokinmu ba. To wani ta nan zai san ka, ya san fuskarka, kuma ya ga lallai cewar yawwa zan to ai dama al'umma suna fahimtar mu, suna sauraron mu, kuma suna fahimtar mu.
A fahimci kuma daidai kake faɗa ko kuwa inda za a kalli cikin idanu.
To muna godiya.
To shikenan.
Saboda haka muna addu'a Allah ya mai da ku gida lafiya.
To Alhaji
Mu ma Allah ya mai da mu gida lafiya.
To Alhaji Gidado Ahmad Satatima kenan.
Mun gode.
Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, kusan daga ƙarshe kai ma cikin minti 1 zuwa 2.
Ɗaya kurum. To Musubawu, to shi Musubawu, ko da yake Musubawu, minti 1 kai ma ka ban?
Eh, minti 1, ai lokaci ya.
To alhamdulillah, ni akwai wani abu da na gani a nan Kano wanda ya bani sha'awa, musamman malamanmu da suka yi taro a yau. Akwai ƙungiyar Izala, Ɗariƙa, Ƙadiriya da sauransu.
Wato kuke ba gwamna shawara kan wasu harkoki, a ku ne ke faɗi a ji musamman a ɓangaren wato gwamna. A me kuka shirya ko kuma me wani mataki kuka ɗauka ma matasa na jihar Kano?
To matasa har kullum muna ba su shawara akan cewa in mutum ya yi karatu ya daina jiran gwamnati, saboda mutane sun wa gwamnati yawa. A baya matashi zaka ga matasan da suka yi karatu da neman su ake, ba su da yawa. Yanzu kuma su matasan a titi ma in suka fito da takardun su na digiri, kai yanzu za ka ce kana neman mai takardar digiri ya zo ka ɗauke shi aiki, ya ninka mutanen da suke gwamnatin ƙasar na aiki. Saboda zaka ga cewa mutanen Najeriya wadda suka yi karatu yanzu sun ninka wadda suke aiki sau 10. Ko madar shugaban kasa ko shugaban kasa ko gwamnati suka ce bari mu ƙara bari mu ninka ma'aikatan Najeriya, kaso ɗaya za su sake ɗauka cikin 10. Kaga sai kaga kamar ba su ɗauka ba. Saboda ka matashin Najeriya a shawarce ba laifi ba ne ya nemi aiki, amma ya samu abin yi. Musamman su malaman ƙasa su ma ya kamata su koyi da irin wannan malaman na jihar Kano wajen yadda suka haɗu suka tattauna cewa me ma za a yi a samar da waraka, me yake kawo matsalar rashin tsaro, me yake kawo abin nan. Wannan kusan in ce dukkan laifin malaman ne.
To amma ina ita gwamnati da har wani attajiri zai taso ya ce a haɗe kan malamai a gyara abubuwa?
Duk abin da- To ita Ita gwamnati kowa ɗanta ne ai.
Ina gwamnati? Garba Kore?
Shi attajirin ya haka ai kishi ne yasa ya haka.
Saboda haka wannan al'amari ne wanda ita gwamnati daman tun da aka kafa ta tun farkon ta tana buƙatar taimako. Ita gwamnati da ake kallon ita za ta taimaka kawai, ita ma tana buƙatar taimako. Ba abin da za ka yi gwamnati a duniya illa kai mata addu'a kuma ka ba ta samar da zaman lafiya.
Shi yasa ma aka naɗa ka, aka naɗa ni, aka naɗa mutane kwamishinoni don kowa ya bada gudunmuwa.
Wannan abu yawwa a matsayina na advisor yau, to duk wannan mukamin da aka naɗa ma, ai ku kanku yan jarida da kuka to, in ba gwamnati ba malamai ba kowa, me za ku yi? Ba ku da abin yi. Saboda haka wannan al'amari ne wanda taruwa za a yi a gudu tare a tsira tare. Ita kuma jam'iyya da gwamnati kamar aikin gayya ne, akwai wanda zai zo da gatari, akwai wanda zai zo da wuka, akwai wanda zai zo da teburi, akwai wanda zai zo da fatanya, wani ma ihu zai, wani da ganga zai zo, kuma sai kaga an yi aikin lafiya an gama lafiya. Wannan abin da na kallata nake magana akai shine malaman Kano, Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma daman wani wani tsawa za a yi mutu, ai barna Ai barna zai yi.
Wani in ya ɗauko gatarin kuma tsawa za a yi masa. A ce ya koma.
Saboda haka malaman Kano da na ƙasa gaba ɗaya, wannan abin da kuka yunkura za ku yi yanzu, daman ku kuka bari duniya ta lalace, laifin ku ne. Duk wanda yake da manzon Allah, yake wakilin manzon Allah, to ba buƙatar yanzu i bari duniya, in ban da ganganci da sakaki na malaman mu na arewa, musamman manyan malaman mu na ƙasa, babu yadda za a yi mutumin da yake kudu zauna lafiya, mutumin da yake arewa ya kasa zama lafiya da shi da mutanensa. Domin dalili a nan shine ba zai masu bautar gunki su ɗara masu bin Allah zama lafiya ba, illa kawai akwai abin da su malaman mu suka saki suka bari wadda laifinsu ne, karyewar mu ce, karyewar su ce, wadda sakakin su ne. A yau malamai in sun kau da kansu, sun cire komai, sun haƙura za su faɗa shugabanni gaskiya, sun haƙura za su gaya talaka gaskiya, sun haƙura za su gaya wa duk wani mai rahin gaskiya gaskiya, mai gaskiya kuma su ƙara ƙara masa ƙarfin gwiwa. Yau malaman mu sun koma tumasanci, sun koma bin masu mulki. Malami ya matsu sai ya yi kuɗi, sai ya tara kuɗi. Wakilin manzon Allah ina ruwansa da kuɗi? Duk wakilan manzon Allah ne. Duk wani malami da ka sani a duniya, a tsayin matsayin ku na yan jarida da mu da muke tare da ku, wakilan manzon Allah ne. Saboda haka da malaman mu daman sun yarda da gaskiya, sun yarda da amana, sun kau da kai, duk girman shugaba in ya kuskure su gaya ma gaskiya. Ko kasan mu da jihohin mu da kaga ana ta samun tashin hankali da matsaloli, malaman mu ne suka zuba ido suke biyayya ga shugabanni ko da daidai ko babu daidai. Wannan babban kuskure ne. In malaman mu za su dubi Allah da Muhammadu Rasulullahi su ce kaza da ake ba daidai ba ne, za a gyara. Amma malami kai da zaka ce kaza da ake ba daidai ba ne kamar, saboda haka abin da malaman nan suka yi a jihar Kano, Allah ya saka musu da alkhairi, musamman shi ƙarƙashin wannan ban Allah SKY wanda aka tare aka yi ta addu'o'i, aka kuma tsaya aka yi wa juna faɗa, aka faɗa kai gaskiya cewa ba magana ƙungiya, a fito a tsaya a yi jihadi, a gyara ƙasa, a gyara jiha. Duk wani abu na fitina a yi ta addu'a Allah ya kauda shi. Allah ya saka musu da alkhairi akan wannan ƙoƙari da suka yi. Kuma muna kira malamai na ƙasa su ma su dage akan irin wannan ƙoƙari domin ƙasar mu ta zauna lafiya. Baka da inda yafi Najeriya, baka da inda zaka kamar Najeriya, baka da inda zaka rayu in ba Najeriya ba. Na waje ma zuwa yake rayu da Najeriya, bare kai dan cikin Najeriya. Babu daɗi a ce matasan mu suna ta'addanci, matasan mu suna barna, sakakin malamai ne. Saboda haka malamai ku tashi a tsaye, kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Mun ji daɗi da abin da kuka mana wannan. Allah ya saka da alkhairi, ya bar girma, musamman a madadin gwamnatin Kano. Mun gode, mun gode. Allah ya bar girma da arziki. Jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
To alhamdulillah, masu sauraro, tsawon sa'a guda kenan.
Ko na ji kamar Musu Baho yana son yayi wata magana. Ba laifi, duk da na yi salama, in kai magana ka yi ta, ba laifi, za ta iya taimakawa ai.
Ai maganar da zani ina ga tana iya fami.
To a'a, kai kanka karka damu, mu ai yan siyasa ne.
Saboda yanayi na lokaci.
Yan siyasa ne, ba za ta fama mu ba, karka damu.
Yanayi na lokaci, lokaci ya To a Alhaji Garba, abinda nake so na samu na sani.
Sai ka yi a gurguje saboda lokacin.
To a gurguje, ku wato masu ba gwamna shawara ne ta fuskar abubuwa daban-daban. Sannan idan ka binciki jihar Kano, kana jiha ce mai ɗimbin tarihi kuma da al'adu da kuma wasu abubuwa masu nasabi da ƙasar Hausa. Abinda muke buƙatar kulawa da matasa. Wane yunƙuri aka yi a ta fuskar matasa a Kano?
To kaman Dan isa da zaka yi tambaya, kai da kanka kake jin tsoro saboda gaba kake kana dawowa baya.
A gurguje.
Shi matashi ya abin da yake so, ko me zaka yi matashi, ko me zaka gina matashi, dole matashi abin da yake buƙata ka faɗakar da shi, ka koyar da shi kamar yadda ya je makaranta, kai mar wa'azi, ka nuna masa a da ba da ca, ka nuna masa duk wani alu an baki wozal ba, duk wani al'amari na addini da ilimin wayewar zamani da ka nuna masa, to abin da ya rage in an da gida kuma ka gina masa tarbiyya ta ya zai nema yadda zai yi. A baya muna wata shirarki a nan gidan rediyon cewa kuskuren da matasan mu suke yawo da takardar digiri ko takardar digiri biyu ko na gama jami'a ko na waye, wannan shine kuskuren da ɗan Najeriya sai ya tashi ya gyara. Matasan Najeriya, matasan ƙasar nan sun yawa, wani ba za ta iya ba su aiki ba. Saboda haka kiran da za mu yi da mu da ku 'yan jarida, matasa su tashi su nemi abin yi. Ba za ka yi digiri ka ce ba za ka sai da kankana ba. Yau ɗan Najeriya in yi digiri ba zai sai da kankana ba, ba zai ɗau gatari ba.
Garba yana yarfa gumi.
Ai to ai in ka lura To dan me ba zai yarfa gumi ba? Ai ko shi in ya duba gidansu, kowane yanzu gida da ya bada misali ce ni da shi ayan mu 50, da yanzu da ni da shi mu biyu ne, mun zama na da yaya 50. Najeriya da Kano lokacin da ya yi magana biliyan mutane biliyan 8 ne, miliyan 8 ne, miliyan ɗari dubu takwas ne, miliyan 7,000. Yanzu muna da miliyan 20,000 da wani abu a nan Kano.
Muna da biliyan 20 da wani abu a nan Kano. To waje ma'aikata zaka da sani na da dabara ta da ilimi na da wayewa ta, na san lokacin da aka gina Sabon Up da Ɗan Tata an samun kamfanonuwa ne, amma gidan masu unguwanni ake bi ana neman yadda za a ɗauki mutane aiki. Yau ɗan Najeriya shi ke ɗaukar takarda ya tafi kamfani ko ma'aikata ya ce yana nema a ɗauke shi aiki. A bayan lallami ake da sanin mu da wayan mu, iyayen mu ma abin da suke kallon ma'aikacin gwamnati mai mutuwar zuciya, ka tafi ka nemi naka shine daidai. Yau mutane duk sun ta'allaka cewa gwamnati za ta ba su aiki. Ina aikin yake? Mutum biliyan 200 ne da wani abu a Najeriya, wanda gwamnati shugaban kasa ne zai zo ya ba su aiki? Saboda haka gaskiyar lamari a nan, kamar yadda kai tambaya, matashi daina yaudarar kansa. In yayi karatu daidai ne yayi karatu ya sami ilimi, amma ya tafi neman abin yi. In ya samu karamar sana'a yana yi, ran da babban aiki ya zo ya kama. To mutanen mu duk to ai ta yana za ta iya biya ka aiki?
Gwamnati ba ta yi tanadi ba dai.
Wanda yake kai ma tana ƙoƙarin ta rage. Mu daina yaudarar kanmu. Kun yi karatu, matasa ne ko yanzu kai da ka zo nan kana wannan duk kokowar da kake so kake ka samu abin da zaka ci ka sha da iyalin ka zauna lafiya. Saboda haka a nan a matsayin ka na
To a nan ya kamata a sake buga alƙaluma akan kasuwanci domin matasa su shiga cikin wannan lamari.
ya kamata to a kaga duk wani abu da ka sani dan Najeriya zai iya yi, sai girman kai ne yake hana shi.
Na'am.
Shi kuma girman kai Allah ma ya ce baya son mai girman kai.
Gaskiya ne.
Dan Najeriya ya aji girman kai tafi nema. Ya za dan jaridar kai biyo mu kai kuma ka dinga neman ya za a yi. Ai ka ga baka girman kai ka ce dole sai mun same ka guri kaza ko mun yi kaza ba. Mu ne muka tsara yadda muke so ku zo mu haɗu gaba ɗaya da mu da ku. Yanzu ga muna mutanen Najeriya shi dama duk wani abin da muke faɗa wani zai amfane shi kuma zai taimakar da wani, mu ma zai taimake mu.
Gaskiya.
Idan muka yi shiru muka ce a zo dole ko me muke so shi za mu, ta ya za ka yi wannan abin?
Gaskiya.
Kuma in baka san abin ba, ta ya za ka yi shi?
Na'am.
Saboda ka kowane lamari sai ka san shi kuma sannan ka je ka yi shi yayi. Matasan mu sun yi karatu ba daga baya zuwa yanzu, daga shekara 25 bayan zuwa yanzu, matahin Najeriya ba wanda bai karatu ba, kowa ya yi karatu. To kuma abin da suke so yawanci kaso 90 cikin 100 na matasan Najeriya wanda suka yi karatu so suke a ba su dama su yi sata, saci kayan gwamnati. Wane ya zama ma'aikaci a ma'aikatar NEPA ya yi kuɗi, wane ya zama ma'aikaci a ma'aikatar ruwa ya yi kuɗi, wane ya zama ma'aikaci a ma'aikatar mai ya yi kuɗi, wane ya zama ma'aikaci a ma'aikatar yaɗa labarai ya yi kuɗi. Ni ma bari in yi karatu samu aiki sai na yi kuɗi. To wannan shine bala'in da Najeriya ta samu kanta a ciki. Ba wai albashin suke towa nema ba matasan wanda suke karatun ba albashi suke nema ba. Dan Najeriya ne zaka bashi ma'aikata ka dinga yi munna, maimakon kai ma faɗa kai ma jaje, shine zai samu babban ma'aikata ka dinga barkan ka arziki, wani yawa warware kuma za mu samu yadda muke so. Shine ruwa ta sha.
Ruwa ta sha.
Na'am.
To saboda haka duk gaba ɗaya akan kuskure ake, sai an tashi an gyara wannan kuskuren.
Na'am.
Amma ma'aikaci dan Najeriya yanzu mutum nawa ne ga su nan, mutum yayi karatu amma bai raina karamar sana'a ba, mai sai da gwangwani yana, mai gwangwani yana, mai kankana yana, mai lemo yana, mai sai da rake yana yi, kuma zai ci sha. Girman kai ne kawai ya rage mana bala'i, shine ya rage kawai matasan mu su aje girman kai, sun karatu, in sun samu aikin gwamnati su yi, in ba su yi ba su nema kansu abin yi. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
To masu sauraro, tsawon sa'a guda kenan kuna jin tattaunawa ta musamman tare da manyan hadimai ga gwamnatin Kano, wato Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, mashawarci na musamman ga gwamnatin Kano, da kuma Alhaji Gidado Ahmad Satatima, babban mataimaki na musamman ga gwamnatin Kano, wanda Hausa Bakwai TV da kuma Express Radio suka haɗa gwiwa wajen kawo muku wannan shiri a wannan rana, tare da ni Amiru Inuwa Kacako da kuma Musbahu
Hausa Bakwai.
Musbahu Abubakar.
Abubakar nake cewa wassalamu alaikum wa
Na'am.
Shi masa bawan ba zai yi salama ba ne?
rahmatullah.
To masu kallon mu, a madadin abokin aikina da kuma manyan bakinmu a Alhaji Garba da kuma Alhaji Gidado, kamar yadda kuka gani an sha tsawon tattaunawa wajen ganin cewa ya za a yi ko kuma me aka yi.
Sai daga ɓangaren.
To masu kallon mu, ku kasance da mu wani lokacin. A madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yaɗa shirye-shiryenta a dukkanin Afirka kusan ƙasa 54 da ke kallon mu a halin yanzu, da ma maƙwabtan ƙasashen Afirka irin su Saudi Arabia da America, da kuma wannan katafaren gidan rediyo na Express Radio da ke Kanon Dabo ta Dabo Tumbin Giwa a tarayyar Najeriya. To mun gode ƙwarai da gaske masu kallon mu, sai ku kasance da mu wani lokacin.